من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الناس، والصلاة والسلام على الرسول الذي أرسل رحمة للناس، وعلى آله وصحبه قادة الأقياس، ورضي الله تعالى عن حتم الأولياء أبي العباس، وعن خليفته على الإطلاق الملقب بإنياس، ومن تبعهم بإحسان بلا تردد ولا وسواس. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum ayyuhal mustami'una wal mustami'ati. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Bayan haka, 'yan uwa, mu ne mana gaisuwa irin wadda addinin Musulunci mana tanadi. Gaisuwan nan mai tsarki mai albarka, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Baya ga haka, mune wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, wanda a cikin hikimarsa da yardarsa da furewa ta daga wajensa, yadda ya lamunce mana zauwa wannan rediyo na Tambara, inda lokaci duk muna tsayawa muna tunatar da kawunanmu game da sha'anin addinin Musulunci. Da fatan abin da za mu karantawa mai nuna umarni akan a aikata, Allah shi ba mu ikon aikata shi.
Amin.
Wanda yake kuma yana nuna hani, muna fatan Allah ya hane mu akan wannan abin.
Amin.
Dan girman Alƙur'ani, dan alhurmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a ta musamman zuwa ga iyaye da malaman da suka kwanta hannun dama, da dukkanin musulmai, Allah kai musu rahama, Allah ka yahe masu.
Amin.
Mu da muka rage a duniyar nan, roƙon mu gare ka ya Allah, ranar cikawa Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka sa rayuwar nan tamu ta rabu da gangar jiki muna masu cikakken imani.
Amin.
Muna hurta kalmar shahada a bakunan mu, muna cewa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka taimake mu duniya, Allah ka taimake mu kiyama.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri duniya, Allah ka rufa mana asiri kiyama.
Amin.
Allah ka sa mu dace. Arama, bismillah, mu kwashi inda muka kwana a jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah mai girma ɗauka ce, wazkuru izantum qalilun. Allah ce ya ku mumunai, ku tuna lokacin da kuke ‘yan kaɗan, mustad'afuna fil ardi, abin raunana suwa a cikin ƙasa. Wace ƙasa? Ita ce garin Makka. Shine aiki yaƙin karatun da mun kai na jiya. Farko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ‘yan kaɗan na suna a cikin garin Makka. Babu irin nau'i na wulakanci wanda ba a yi musu ba. Babu irin nau'i na cin mutunci wanda ba a yi musu ba. Ha Allah ce tahafuna ayyata haddafakumun nasu. Wannan lokaci har kuna jin tsoron mutane ma su sauce ku, bi ma'ana har kuna jin tsoron kahirran nan su karkashe ku. Fa'awakum, sai Allah ya taro da ku ila Madina, zuwa Madina. Wannan lokaci a ramma, ga karatun da muka yi jiya, har sabkar sabon manzo Allah a Habasha, to bayan sun dawo, wulakaici babu bai ƙare ba.
Na'am.
Kullum cikin wulakaita suna akai. Duk wani abin da ka sani na wulakaici na sai da aka yi musabbai shi. To wannan lokaci na shekara ta 8 da musulunci, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi ya tafi Habsha, ya tafi Da'ifa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi Da'ifa. Zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Da'ifa, ya kira mutane zuwa su to su bi addinin ga na musulunci. Abubuwan da suke bauta, su Lata, su Uzza, su Hubal, su Manata, ba abin bauta ba ne. Annabi ya kira su ya ce su to su bi addinin musulunci. Kawai sai sun katar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yara. An kai ta jihar manzo Allah ana mai kuwa. Suna jifar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ana mai kuwa. Har aka kai inda dutse ya fashe kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna, sai su duddugen takalman manzo Allah ya cika da hawaye. Wurin nan manzo Allah ce, Allahumma ilayka ashku da'afa quwwati wa qillatu hilati wa hawani ala nas. Manzo Allah ce, ya Allah, gare ka nake kan karar launin ƙarhi na, wa da'afa quwwati wa qillatu hilati, gare ka nake kan ƙarar ƙaramcin dubara na, wa hawani ala nasi, da irin kuma walakancin da mutanen ga naka kan yi min, ya Allah, gare ka nake kan ƙara. Har ya kai ka ya ce, in lam takun ghadabul alayya fala ubali. Idan ya kasance ya Allah baka hushi gare ni game da irin yadda nake, Allah, in dai baka hushi garan, to ban kula ba, duk abin da za su yi su yi. To shine na ce ma nan na Allah ya aiko mala'ika, idan annabi ya yi izini mutanen ga a hallaka su. Annabi ya ce, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shiryar da mutane na, ai ba su sani na ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo a cikin garin Makka. Ana nan da izaya ta yi izaya malam, ran nan sai suka tsaya suka yi shawara. Ƙaƙana za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaƙana za a yi? Jama sun gina wani gida wanda aka ce da shi Darun Nadawa. Wannan gidan da suka gina, to sai aka tsamna ana shawara cikin wannan gurin. Ana shawara ƙaƙana za a bullo ma al'amarin ga tahiyar ga ta manzo Allah a daɗe ta. Kowa shi ce kaza, kowa shi ce kaza. Kowa shi na faɗin ga yadda yake to a yi a daɗewa ga tahiyar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Can sai aka ce shi ɗan sai ya tahi tsaye. Shi ɗaya ce musu, mina na kuka so? Sun ka ce mu ba abin da ya muka so illa kawai al'amarin gana na Annabi sallallahu alaihi wasallama sha mana kai. Mutane sun te suna ta bauta alloli, sun bar mu, suna ta bauta Allah, sun bar mu da allolin. Allah ce shi kara mana sauƙi. Mutane suna te suna ta bautar Allah, sun bar mu da allolin. Sai ce musu, to abu mai sauƙi. Wai mayya-mayyan gidaje, gida nawa na daraja a cikin garin Madina, cikin garin Makka? Sun ka ce akwai gidaje na daraja cikin garin Makka. Ya ce to kowanne gida a ɗauko majiyin ƙarfi guda. Idan aka ɗauko majiyin ƙarfin guda, ku ko sai ku bashi, ku taimaka da dukiyarku. A zo sai a zo a iske Muhammadu, a yi mai kishi guda, a yi mai mukuɗa guda, sai a kashe shi. Aka ce nan Abu Jahal ya zabura ya ce ban taɓa ganin shawara da daɗi ba irin wagga shawara taka. Duk cikin wasu shawarorin da aka yi babu wata shawara. Washin dattije, daga ina kake? Ya ce da Najadu na nake. Ya ce haƙiƙan ko Najadu akwai lattizan da suka sa aikin da suka yi. To wannan lokaci na sai aka taru aka yi shawara. Da aka taru aka yi shawara wannan lokaci, sai aka ce yanzu yadda za a yi, za a samu majiya ƙarfi mutum 70, a zo a sa su iske Muhammadu su yi mai bugu guda a kashe manzo Allah. Nan suka saka gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi mai gidan manzo Allah ihada. Aka kewaye gidan manzo Allah. Ana jiran sai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hito, zai hito zuwa sallah, wannan lokaci sai a buge shi. Nan wannan lokaci sai Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. Yace ga bar gari wanga na Makka ya koma washi Madina. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar gari wanga na Makka yanzu ya koma washi Madina. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin daren nan ya taso ya hito. Ya zaka ya sallama mu sayyidina Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq ya hito ce, lahiya, lahiya ya Rasulullahi. Yace Allah ya ce in bar wanga gari na Makka in koma Madina.
Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura jama'a nan bakin ƙofar gidan manzon Allah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada sun kewaye wannan gidan. Da suka kewaye wannan gidan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama har yana ɗiba ƙasa yana jiha musu ga idanu ba sa ganin sa. Yana jan wata aya a cikin surati Yasin, waje Allah min baini aidihim suddan wa min halfin suddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jan wannan aya, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hito ba su ganin shi, ya zaka sallama mu sayyidina Abubakar. Da ya sallama mu sayyidina Abubakar, Abubakar ya hito ya ce ya Rasulullahi lahiya? Ya ce Allah ya ce in bar garin ga na Makka in koma Madina. Abubakar ya ce ya Rasulullahi tare da ni za a yi. To wannan lokaci da sayyidina Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka hito daga cikin garin Makka suka nufato Madina. Kahiran da suka zaka suka jiba gidan manzo Allah ba su ga manzo Allah ba. Sai suka iska Sayyidina Ali yana kwance bisa shahidan manzo Allah. Da suka Sayyidina Ali yana kwance bisa shahidan manzo Allah, suka tambaye shi ina manzo Allah? Yace ban sani ba. Sa'an nan aka to aka shiga ana neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan wani kahiri ana ce da shi Umar bin Halfin Jahami ya ce ko kamai manzo Allah gashi daure, ko ya kamai kan manzo Allah gashi, ya ce za shi bashi raƙuma guda 100. Aka shiga jibi, aka shiga jibi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai na Ababakar da suka ga sahiya za ta wayewa, sai suka zo wani guri da aka ce Magaro Sauri, sai suka shige cikin wannan kogon, wanda har yanzu masu zuwa ɗakin Allah wanda Allah ya kaddarta da umra ko hajji suna zuwa ziyartar wannan gurin.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sayyidina Abubakar suka shige nan. Da suka shige cikin wannan kogon, sun ka saka kahirran suka taho suna jibi. Aka ɗauko wani ɗan duba ya saka ya buga ƙasa, ya buga ƙasa, sai ce a diba suna nan cikin wurin nan. Aka diba, aka diba, ba a ganin su. Har sai na Ababakar na cewa ya Rasulullahi, da sun dibo ƙasan mu, ƙasan mu gare mu suna ganin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Ababakar, me zaka ce ga mutum na biyu wanda Allah na anna ukun su? Sani isnain irhum isma fil geri iz yaqulu li sahabi la tahzan inna Allaha ma'ana. To Allah ya taimake mu. To shine sai Allah mai girma da ɗauka ya ce a ku tuna lokacin da kuke ɗan kaɗan har kuna jin tsoron ma mutanen nan kahiran nan su karkashe ku. To fa'awa kuma sai Allah ya taro da ku ilal Madinati zuwa ga Madina. Wa ayyadakum, sa'annan Allah ya karfafe ku bi nasrihi da taimakon Allah. Wane taimako kuka samu yawmal Badar? Shine ranar yaƙin Badar. Bil mala'ikati, Allah ya sanya mala'iku suka kama muku wannan yaƙi. Sa'annan wa razaqakum min at-tayyibati, Allah ya arzukutar da ku ganimomi, ba ganima guda ba. Bayan an samu ganima ta yaƙin Badar, an samu ganima ta yaƙin Hunain, an samu ganima ta yaƙoƙi da dama. Allah ce na yi muku haka na la'allakum tashkuruna, ko cewa ku za ku gode ma Allah. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tahunu laha, ka ku yaudari addinin Allah, dan baka iya yaudarar Allah. Masu imani, kar ku yaudari addinin Allah, bi ma'ana ku yo shiga burtu kuna cewa ku masu imani na, amma ayyukan ku ba na masu imani na ba. War rasula, sa'an nan kar ku yaudari manza Allah. Wata hunu amanatukum wala tahunu amanatikum, kakku ya ha'inci amanoninku. Shine ma atumintum alaihi, abin da aka amince muku a kansa, min addini, na addini, wa gairihi, da wani addini. Wa antum ta'lamuna, ku halhali kun san cewa duk wanda ya kasance shine ha'intar a addinin Allah, ko shine ha'intar manzon Allah, ko amanonin da aka da shi shine ha'inci, to ku kun san cewa duk wanda ya yi haka bai da wata makoma gobe alkiyama illa wutar jahannama. Shi sa ɗan uwa, wajibi na mu kiyaye amana. Amanan nan ta addini mun ɗauko ta tun kafin mu shigo duniya. Tun kafin mu shigo duniya mun ce mu Allah za mu yi addini, za mu yi kaza, za mu yi kaza. To wajibi na gare mu wannan amana mu cika ta. Annabi Allah da ya zaka ya kira mu, muka ce mun bi ka ya Rasulullahi, sami'ina wa adana, mun ji kuma mun bi. Wannan amana da muka ɗauka ga manzon Allah wajibi na mu cika ta. Sa'annan kan mu ha'inci kuma amanonin da muka yi tsakaninmu da mutane.
Tsakaninka da mutum idan kai kuka yi amana, wajibi na wannan amana ku cika ta. Sai Allah ce wa alamu annama
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah ce wa alamu, ku sani, annama amwalukum, ku sani cewa wa dukiyoyinku, wa auladukum, da ƴaƴanku, fitnatun, wa ana jarrabawa ta gare ku. Idan Allah ya baka dukiya, ɗan uwa, ka sani wannan dukiya dan Allah ya baka na dan ya jarrabta ka, dan ya gani wai dukiyar nan kana aikin Allah da ita ko a'a baka aikin Allah da ita. ‘Ya'yan da Allah ya bamu wajibi na su ma a fitina ta gare mu, don mi da dukiya da ‘ya'ya idan ka bar su, wataƙila wasu su za su yi musu dalilin shiga jahannama. Allah ya baka dukiya baka taimako. Allah ya baka dukiya, duk abin da za a ciya na ihsani na baka yi. To in ba Allah ya gyara ma dukiyar nan sai ta ƙone ka. Ko kuwa a'a, Allah shi baka ‘ya'ya. Muddin ‘ya'yan nan ba tarbiyya na kai musu ta addinin musulunci ba, to haƙƙin ‘ya'yan nan gobe alƙiyama sai wanzar da kai a jahannama. Da Allah mai girma ɗauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dukkanin ku makiyaya na, kuma kowannen ku sai an tambayi shi kiyon da aka bashi. ‘Ya'yan da Allah ya baka, ɗan uwana, ka sani kiyo na. Ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ka, ‘ya'yan ga naka ka yi musu tarbiyya ta musulunci, ka sanar da su addinin musulunci ko baka sani ba? A alkiyama sai Allah ma wannan tambaya. Ashe wajibi na ƴan uwa mu tarbiyyantar da ‘ya'yan mu tarbiyya ta addinin musulunci. Muddin ba tarbiyya ta kabba ɗan ɗanka ba, muddin ba nuna ma ɗan ɗanka na kai ga Allah ga manzon Allah ba, wallahi a alkiyama watakila sai kun yi tsinanne ne juna tsakaninka da 'ya'yanka. Da Adam sallallahu alaihi wasallam ce uba bai taɓa ma ɗan ɗan shi kyauta ba. Da ɗai uba bai taɓa ma ɗan ɗan shi kyauta ba kamar ya koya mai ladabi kyakkyawa. Duk kyautar da uba za shi ma ɗan ɗa, wai bari bakalin gina gida ko kyautar motoci, a'a, wannan ba kyauta ta ba. Babu babbar kyauta wadda za ka yi ma ɗan ɗanka kamar ka koya mai ladabi kyakkyawa. Ina na aka koyi ladabi kyakkyawa alramma? Dole sai an zo makaranta. Ba kasuwa na aka koyi ladabi kyakkyawa ba, ba tasha na aka koyi ladabi kyakkyawa ba. Ina aka koyan ladabi kyakkyawa? Wajibi na sai an zo makaranta an yi karatu. Idan ka kai yaro makaranta yayi karatu, wajibi na shi san darajarka, wajibi na shi san darajar al'ummar musulmi, wajibi na shi san darajar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma idan baka kai yaro makaranta yi karatu ba, ya taso bai san komi ba daga kuwace kuwace cikin anguwa sai shegantaka a cikin anguwa, kafin a jima duka a kowa na kuka da wannan yaran. Ashe wajibi na ƴan uwa musulmi mu ba 'ya'yan mu tarbiyya ta addinin musulunci, a kai su makarantun ne su yi karatu. Na taɓa gaya mana wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya to zai munajati da ubangijinsa, sai ya iske wani kabari. Kabarin nan yana cike da azaba ta ko ina, kabarin nan cike azaba na shiki. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu a kwana a tashi wata rana sai ya to sai iska mai kabarin nan shina cikin ni'ima. Sai ya ce, ya Ubangiji, yaya na an kai haka? Mai kabarin nan kafin in to na iske shi wata rana shi a cikin azaba, a yanzu nan kuwa na iske mai kabarin nan shi na cikin ni'ima, kakana an kai haka? Sai Allah ce, ya Annabi Musa, mai kabarin nan ko da ya mutu bai aiwatar da alkhairi ba, amma kafin shi mutu ya bar matar shi da ciki. Da matar nan tashi tana da ciki, da bayan ta aihu, to uwarsa shi yaron da ta ga ya kai lokaci a kai shi makaranta, sai ta ja hannu yaro ta zo ta kai shi makaranta. Da ta kai yaron makaranta, malami na kwanko mamai bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yaro na kwankoma wannan magana, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ce sai na ga cewa to shin wai ina rahama ta, ina jin kaina? Ga yaro na min take ni Allah, yana faɗin ni adda rahama, ni adda jin kai, kuma a ce ina ma uban wannan yaro azaba. Kan haka Allah ce na gafarta ma uban wannan yaron. Shi sa wajibi na ƴan uwa a kai yara makarancin ne su yi karatu. Wata rana wani ya zaka inda manzo Allah Ya ce, ya Rasulullahi, ma ajru man allama waladahu alqur'ana? Ya ce, ya manzo Allah, wai mi as sakamako, mi a lada ta uban da ya jajirce sanar da ɗan shi alƙur'ani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi dai alƙur'ani magana ce ta Allah, magana kuwa ta Allah, manzo Allah ce, ba ta da iyaka. Ana nan ya tashi ya koma da Jibril ya zaka. Manzo Allah tambayi Jibril ya ce, Jibrilu, wai mi as sakamako, mi a lada na da uban da ya jajirce kai ɗan shi makaranta har ya sauke alƙur'ani? Jibril ya ce shi dai alƙur'ani magana ce ta Allah, magana kuwa ta Allah ba ta da iyaka. Ana nan wata Jibril ya koma, wata ran sai ga Jibril ya dawo. Da Jibril ya dawo ya ce, ya Rasulullahi, assalamu ya qara'uka salama, bi ma'ana Allah shina gaida ka. Allah ce a gaya ma annan man allama waladahul qur'ana, duk wanda ya sanar da ɗan shi alƙur'ani, ya kai ɗan ɗa makaranta har ya alƙur'ani, har ya sauke ko ya haddace, ko ku a ya sauke alƙur'ani, to a gun Allah uban nan shina da lada kamar ya zo aikin hajji so 10,000.
Na'am.
Sa'annan kuma yana da lada kamar ya zo aikin umra so 10,000. Sa'annan yana da lada kamar ya ciyar da mutum 10,000 waɗanda a cikin halin yunwa. Yana da lada kamar ya tuhatarsa mutum 10,000. Yana da lada kamar ya ɗautarsa bawa 10,000. Sa'annan yana da lada kamar mutumin da ya ɗauki dinar 10,000 ya basuwa saboda Allah. To ashe wajibi na ɗan uwa, amanar da Allah ya ba mu, mu yi ƙoƙari mu cika ta. Matan da Allah ya ba mu ƙarƙashin mu su ma amana na. Sai ranar alƙiyama Allah ya tambaye mu amanar mu, amanar da ya ba mu. Kai ya kasance ɗan uwa kana tare da matarka, amma kuma kullum cikin zaluncin ta na ka kai. Wannan zaluncin da kake mata, ranar alƙiyama sai Allah ya bata hakkinta. To Allah ya taimake mu.
Amin.
Sai Allah ce wa anna Allah indahu ajrun azimun. Allah ce lada mai girma ta tabbata a gun Allah. Lada mai girma ta tabbata gun Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah mai girma da buwaya ce ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ce ya ku masu imani, in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah, bil inabati wa ghairiha, bi ma'ana da koma ma Allah shine tuban ma Allah, kuma duk aikin da za ku yi idan kuka sa jin tsoron Allah gaba, yaj'al lakum furqanan, Allah yana sanya muku rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. In dai kun sa jin tsoron Allah a halin rayuwarku, to duk inda za ku shiga sai Allah ya bambanta muku gaskiya da ƙarya. Idan aka sha tsoron Allah gaba malam, duk harakar da aka yi ta duniya, ko wani irin ruƙuƙi na aka faɗa, sai Allah ya ma mutum mahita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ce duk wanda ya ji tsoron Allah, to sai Allah ya sanya mai mahita. Kai ko ilimi ake nema an ramma, in ana so a samu tsantsan ilimi wajibi ne a ji tsoron Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Allah ce ku ji tsoron Allah sai Allah shi ko shi sanar da ku. Aljanna da kaji ana faɗi aljanna, aran ana samun tana, amma me sai ga mahujin tsoron Allah. Da kaji ana ce Allah ya tsirar da mu daga wuta, ba kowa ne kan zuwa tsira alkiyama ba sai mahujin tsoron Allah. Summa nunajjil ladzina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Allah ce ma mu tsirar da mahujin tsoron Allah, azzalumai masu saɓan Allah za mu bar su cikin wuta suna durƙushe. Aljanna da kaji Allah ce ya gadan muna aljanna, tilkal jannatu allati uristumuha ko nurisu min ibadina man kana taqiya. Allah ce waccan aljanna ita ce wadda muka gadan ma bayinmu. Su wane ne su aka gadan ma aljanna? Sai Allah ce mahujin tsoron Allah. Ashe wajibi na ɗan uwa mu sa jin tsoron Allah a cikin halin dukkanin rayuwarmu. To Allah ya ce Allahu furqana. Idan sa'an nan mutum ya ji tsoron Allah, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Allah ce idan kuka ji tsoron Allah, don mummuna aikin da kuka yi na saɓon Allah, Allah ce musu Allah za mu kankare muku wannan mummuna aiki. Muddin mi aka sa jin tsoron Allah. Wa yaghfir lakum zunubakum, Allah ce Allah kuma za shi gafarta muku zunubanku. Wallahu zu fadlin azim, Allah ma'abuci falala na wadda ke mai girma.
Iz yamkuru bika allazina
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah mai girma da buwa ce wazkur, ka tuna, iz yamkuru bika allazina kafaru, lokacin da kafirai kan kulla maka makirci. Wa qaristama'u, haqiqan kafiran nan sun taru, lil mushawarati, a wurin shawara, fi sha'anika, a cikin sha'aninka ya manzo Allah, bidarin nadawa, a gida wanda yake na nadawa. Shine karatun da muka yi can, Darun Nadwa, gida na wanda an kai dan shawara. Da jama farko ana shawara, sai su Abuja da suka ce da sauran mutane sun ka ce mu yanzu ba a mai shawara na abba ga baka mamaki ba, sai duk lokacin da muka yi shawarwari sai mu ji manzo Allah shi abin da muka kulla. Duk wasu kulle-kulle da za mu yi akan Annabi Muhammadu, da mun kulle wanga abu, to sai mun ji manzo Allah ya ji wannan abu. Sai Abu Jahl ce to na sai yadda za a yi, ba zai shi duk maganar da za mu yi ba. Sai sa an kai wani gida, shine aka ce da shi Darun Nadawa. Bene na an kai mai tsawo kun ba matakala. In an ka taka can hawa na farko, duk mutane sun ka shige, sai a shayi ishal. A ƙasa hawa na biyu, in an ka taka duk mutane sai a sa a shayi ishal. Sai an haɗu ga baki ɗaya, sai Abu Jahl ce to yanzu mu ga mai zuwa faɗa mai. Nan na aka taro ana shawara. Shine Allah ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai ke kulla maka bakirci. Farko ne su bituka, sun ka ce yadda za a yi za a ɗarme ka. Sun ka ce yanzu shawarar da aka ba su ta farko, tunda al'amarin manzo Allah an rasa yadda za a yi da shi, mutane sun bar bauta allolin ga suna ta sun koma a bauta ma Allah manzo Allah. Sun ka ce kame shi za a yi, sai a yi ɗan ɗaki, sai a zo a kaɗa shi kamar akulki, sai a tuzura mai abinci ne nan har shi mutu. Kaga da nan da awa ga ta ƙare. Sai wasu suka ce kai a'a, in ma aka yi mai haka to mutanen da suka ɗauki ra'ayin shi ba bari za su yi ba. Aw ya katulu, ko suka ce kai yadda za a yanzu kashe ka za a yi, kashe manzo Allah za a yi. Kulluhum qatalatar rajulun wahid, suka ce yanzu a tai gaba ɗai a zo a yi mai bugu guda dukkanin mutane kenan, ba da za a ce a gida guda na kashe shi. Aw yukhrijuka, suka ce ka abin da za a yi dai a hidda ka daga garin Makka, ka ta dai ka bar gari. Allah ce wayan kuruna bika, suna ƙoƙarin ƙulla ma makirci. Wayan kurullahu, shi ko Allah yana mai da musu sakamakon makircinsu. Bi an auha ilayka ma dabbaruhu, domin Allah ya maka wahayi abin da suka shirya. Wa amaraka bil khuruji, Allah kuma ya maka umarni ya ce ka hitab ka bar musu garin Makka ka koma Madina. Wallahu khairul makirin, Allah shine masani ga dukkanin masu makirci. Duk makircin da aka kulla to Allah ya san da shi. Sai Allah ce wa iza tutli alaihim ayatuna.
وإذا تتلي عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ce wa iza tutli alaihim ayatuna, Allah ce waɗannan kahirai idan aka karanta musu ayoyinmu na Alƙur'ani, qalu, sai su ce qad sami'na, haƙiƙan mun shi irin haka ma. Law nasha'u laqulna mislu haza, inda mun ga dama da sai mu faɗi irin abubuwan da Muhammad Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. To wannan lokaci ne an ka samu wani shaidani wanda ake ce da shi Musailamatul Kazzabi. An rama duk lokacin da an ka saukar wata aya ta wahayi ga manzo Allah, Musailamatul Kazzabi sai ya ce shi ma ai an saukar sama irin ta. Da an ka ce an saukar da inna a ɗaina, Musailamatul Kazzabi ya ce shi ma an saukar mai irin ta. Aka ja ta manzo Allah inna adaina kal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwa labtar. Da aka ja shi ce dazu dazu tashi ta sauka haka. Sai ce inna adaina kal aqa aqu fasalli li rabbika wasaqu inna shani aka huwa ibliqu. Wai shi ga warta take inna adaina kal aqa aqu, an baka jauhari, fasalli li rabbika wasaq, an kai ta sallah domin ubangijin ga, sa'an nan kai ta gudu. Inna shani aka huwa minana, inna shani aka san dai shi mai shayya da kai, ya ce shi wannan halakakke na. Da an ka ce an saukar da alamtara, da aka ja alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, To shin nan shi ma sai ya ce ɗazu ɗazu tashi irin wagga ta sabka. Sai ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bil hubla. Wai shin baka ga yadda Allah ya ga mace mai ciki ba? Sai ce alfilu malfilu wa ma adraka malfilu lahu zanabun asilun wa mashfarun dawilun inna haza min khalqi rabbina laqalilun. Wai giwa dai giwa, wa sanar da kai abin da aka ce ma giwa? Giwa dai ita tana da bundi mai kabri, sa'annan tana da dogon baki. Inna haza min khalqi rabbina laqalilun. Sane dai wannan abu kaɗan na daga cikin halittar Ubangijinmu. Da an ka ce an saukar da wannan zi'ati garaka, da aka ja aka ja, Musailamatul Kazzab ya ce ai ni ma ɗazu ta wata sauka. Sai ya ja tashi wannan zi'ati garaka da aka ja, shi ko sai ya ce to gashi ita ko tashi take, wa zari'ati zar'a wal hafirati hufra wal hasidati hasada wal dahinati dahina wal luqa wasaridati sarda wal luqumati luquma. Sai ce wai Allah shina rantsuwa daga masu shibika, shina rantsuwa daga masu ginin ramu, shina rantsuwa da masu girbi, suna rantsuwa da masu sulhun gari, suna rantsuwa da masu tuƙin tuwo, shina rantsuwa da masu haɗin lumomi. To nan shi na nan Allah ya ce duk lokacin da aka karanta musu ayoyinmu na Alƙur'ani, idan aka karanta musu kahirai ayoyin Alƙur'ani, sai su ce ai launa sha'u la qulna misla haza, da mun so da mun faɗi irin wannan. Wa faɗi haka shine Nadru bin Haris, la'annahu kana ya'til hirata. Nadru bin Haris ya zamo shina zuwa a can kasuwa da aka ce ma kasuwa ta Hira, yattajiru, shina yin kasuwanci a nan. Fa yashtari kutubal ahbar al a'ajimi, sai hiso littattafai na labarin gwarawa, wa yuhaddisu zak, shina baya mutane labari. To shine sai Allah mai girma ɗauka ya ce in haza, suka ce wannan Alƙur'ani bai zama illa asatirul awwali ne, sai dai ƙaryace ƙaryace na mutanen farko. Wa iz qalu Allahumma.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa iz qalu, ka tuna lokacin da su ma kahirai suka ce, sun ka zaka inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce Allahumma in kana haza haqqun min indika, ya Allah, wannan Alƙur'ani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake karantawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an sabka sammai, suka ce idan gaskiya na daga Ubangiji shike, suka ce to fa amdir alaina hijaratan minas sama'i, in dai daga Allah na, to muna sa Allah kai muna ruwan duwatsu daga sama. Aw itina bi azabin alimi, Allah koko ka zo muna da azaba mai raɗaɗi, kamar yadda aka azabtar da Adawa, kamar yadda aka azabtar da Samudawa, kamar yadda aka azabtar da su Fir'auna. In dai Alƙur'ani suka ce gaskiya na, in ji kahirai, suka ce muna so ai muna azaba. To shi na sai Allah ce wa ma kana Allah
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah mai girma da buwa ce wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba za shi azabtar da wagga al'umma taka kai Annabi sallallahu alaihi wasallama muddan kana cikin wagga al'umma. Kamar yadda aka azabtar da mutanen Annabi Nuhu, kai ba za a yi ma haka ba, sabidin kai rahmatan lil alamin na. Allah ce ba za shi musu azaba ba muddan kai manzon Allah kana cikin al'ummar tan taka. To Allah ce ba za shi musu azaba ba. Li'annal azaba iza nazala amma, domin ita azaba idan ta sauka za ta ga mai mutunan kirki da lala. Walam tu'azzab ummatu illa ba'da khurujin nabiyyiha. Allah ce ba taɓa azabtar da al'umma ba sai bayan annabin ta ya hita, wal mu'min da mu'minai, min ha daga wannan alƙarya. Sai Allah ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Kuma Allah bai zai zamo shi na ma mutane azaba ba muddin suna istighfari. Muddin suna istighfari, ay yaquluna fi dawafihim, suna cewa a cikin dawafin su gufranaka, gufranaka, Allah muna neman gafara ku. Wa qila humul mu'minuna mustad'afuna, su ne aka ce mummunai waɗanda aka raunana. To shi sa ƴan uwa, Annabi ya ce anzalallahu Amana ne li ummati. Allah ya saukar sa amana bi ga al'ummata. Wace amana bina wanda aka sauka suwa ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama? Shine wannan aya da Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah bai zai azabtar da al'umma ba mudda Annabi sallallahu alaihi wasallama kana cikin al'ummar tantaka. Sa'annan Allah ba za shi musu azaba ba mudda suna istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa iza madaitu taraktu fihimul istighfara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce duk lokacin da ni shuɗe, to al'umma ta na bar musu istighfari, gashi nan su yi ta yi. Ashe wajibi na ɗin uwa mu yawaitar da istighfari. Tun da kaji Allah ce ba za shi muna azaba ba mudda muna istighfari, to wajibi na mu yi ta istighfari. Allah ya taimake mu. Allah ramma, ina muke?
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa malahum Allah yu'azzibuhumullahu. Allah ce wa me ya same su, me yasa Allah ba za shi musu azaba ba su kahirai? Bisefi Allah ba za shi musu azaba, ai Allah ya musu azaba da takobi ba da hurujika bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kahita. Wal mustad'afina, da waɗanda aka raunana su ma Allah ya sa su yi musu azaba. A ina aka yi musu azaba? Su ne a yaƙin Badar. Dukkanin kahirranka da kai ta manzo Allah izgili na cewa in Alkur'ani gaskiya na, a yi musu ruwa na duwar watsu ranar yaƙin Badar, sai ga su Allah ya kashe su. Shine sai Allah ce wa malahum, me yasa wai Allah yu'azzibuhumullahu, Allah ba za shi musu azaba ba? Dan mi wahu mai sadduna, su suna tsare mutane, ayyamna unan nabi sallallahu alaihi wasallama, suna tsare Annabi sallallahu alaihi wasallama wal muslimina, da musulmi, alal masjidil harami, akan masallaci na harami, ay ya dufu bi su su dawafi. Wannan lokaci sai su tsare manzo Allah ce ba zai zo masallaci Ka'aba shi dawafi ba. Su tsare musulmai su ce ba za su zo Ka'aba su yi dawafi ba. To Allah ce me yasa akan su masu tsarin musulmi kan haka ma sai Allah shi musu azaba. Allah ce wa ma kanu awliya, su ba zamo waliya masoya Allah ba kama za a mu kamar suke faɗa. In awliya sai dai waɗanda an masoya Allah illal muttaquna, ba ma'ana waɗanda an masoya Allah sai mahujin tsoron Allah, wanda duk lokacin da Allah ya musu umarni su bi, duk lokacin da Allah ya yi musu hani su hannu. To waɗannan su ne masoya Allah, waɗannan su ne masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma Allah ce walakin na akasarahum la ya'lamuna. Allah ce sai dai mashi yawancin su su kahiran ba su sani ba. Wa ma kana salatuhum
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ce wa ma kana salatuhum indal baiti. Allah ce sallar da suka yi a gurin ɗakin Ka'aba bata zamo illar muka, Allah ce sai dai hituna, ma'ana shewa ta suka yi. Su kahirai in an zaka ana ɗawafi ana labbaika Allahumma labbaika, wasu in sun ka zaka sai su zaka suna kewa suna shewa. Wata sadiyata sa'an nan kuma zaka suna taɓe. To Allah ce fa zuqul azaba, ya ku kahire ku ɗanɗane azaba. A ina? Bi Badar, a yaƙin Badar, bima kuntum takfuruna, sabila abin da kuka zamo kuna kafirce ma. Sai Allah ce innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Allah mai girma
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Allah mai girma da buwa ya ce innal ladzina kafaru, sanade waɗannan kafirai, yunfiquna amwalakum, Allah ce suna ciyar da dukiyar suna fi harbin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin yaƙin manzo Allah. Kahirai suna ciyar da dukiya akan su ga cewa sun yaƙi manzon Allah, sun yaƙi waɗanda suka yi imani da manzon Allah. Don wani irin dukiyarsu suna ɗauka su basuwa, a so dawakai, a so garkawunnai, a so takubbin abin da ake so tahiyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daɗe wannan tahiya. To Allah ce suna ciyar da dukiyar suna lisaddu an sabilillah, domin su tsare mutane akan hayyata addinin Allah. Amma sai Allah ce fa sayan fiqunaha, da sannu ko za su ciyar da dukiya, summa takunu alaihim hasaratun, sa'annan ƙarshen al'amari Zai zama hasara gare su, don dole sai addinin musulunci ya ci gaba. A ƙarshe hasarar dukiyar su ɗai za su yi, nadamatan lifawatiha, dole sai su yi nadama da kuma cewa wannan dukiya. Wafawati ma ƙasa duhu, sa'annan da kumcewar abinda suka nuha. Me suka nuhi? Farko sun yi nuhin dole sai sun daɗe ta yin manzon Allah. Allah ce sun mayu gulabu na, sa'annan za a rinjaye su fi duniya, a duniya. Tun duniya kuwa sai da an ka rinjaye su a ranar ma. Kafin me? Kafin a zo lahira, can lahira da jama rinjaye gida. Duk waɗanda suka ɗaga ma manzo Allah ɗan yatsa ba su bar duniya sai da suka sauƙi ɗan yatsan nan. To Allah ce wallazina kafaru minhum, waɗannan waɗanda suka yi kafirci da su ya daga cikin su kafiran, yusharuna, ana kora suna ila jahannama, zuwa wutar jahannama, fil lahirati, a lahira. Duk waɗanda suka kafirce mata yin manzo Allah, ranar alkiyama za a kora suna zuwa ina? Za a kora su, za a kora suna zuwa ga wutar jahannama. Sai Allah ce liya miza الله
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Allah mai girma da buwaya ya ce ya yi haka na liya mizallahu habisa, domin Allah ya rabe kahiri mina ɗaibi daga mumuni. Da jama kasa Allah ya ce ma kana Allah li zaral mu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza habisa min at-tayyib. Allah ce bai barin mumune akan abin da suke a kansa, dole sai an ware lala daga na ƙwarai. Bi ma'ana sai an ware kahiri, sai an ware kahiri daga cikin musulmi. To nan shi yana sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Allah ya haka luya mizal Allahul habisa, domin Allah ya rabe kahiri mina ɗaibe daga mumuni. Waje alal habisa ba'adahu ala ba'adi, sai Allah ya sanya kahiri sashen su akan sashe, fayar kuma hu jami'an, sai Allah ya hawo da su ga baki ɗaya. Fa yaji alhu fi jahannama, sai ya sai su a wutar jahannama. In an tashi alkiyama kafirai sai Allah ya hau da su wani bisa wani, sai a tura su wutar jahannama. Allah ci ula'ika, waɗannan waɗanda za su shiga wutar jahannama gobe alkiyama, humul kasiruna, suna hasararru, su ne taɓaɓɓe. Duk wanda za a ce malam zai shiga wutar jahannama, bakin taɓewa bakin shi malam. Allah ya tsare mu.
Amin.
Jahannaman nan wuta ta wadda duk yadda za a misalinta malam, to sai an zo na wanda suka shiga za su yi misalinta. Wuta ta wadda Allah ya tanadinta na domin hushinsa. Wuta ta wadda Allah ya tanadinta na domin azabtar da duk wanda ya saba masa. Ita akan ce da kankashe guda na wutar ta an ka kaɗo duniya a ramma, gaba ɗaya duniya ta gama hallaka, ta gama tashi. Tsananin zahin wata wuta. Akwai wasu ruwa wanda aka ce da su ma'un gasaƙan, su ne aka ce su ko da wasu guda an ka zubo shi a duniya na waɗannan ruwa zahin ta gare su, to duniya halasta narki ta tashi aiki. Shi sa wajibi na ɗan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah, mu yi bautar Allah. Idan muka ji tsoron Allah muka bauta ma Allah, sai mu samu Allah gafurur rahimun na. Sai Allah ce qulil
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد بدت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله موليكم نعم المولى ونعم النصير.
Allah mai girma da buwa ya ce qul ya rasulullahi, ka faɗa lillazina kafaru, ga kafirai, ka Abi Sufyan wa ashabi, kamar Abu Sufyan da shi da sahabbansa, ka gaya musu in yantahu, idan kuka hannu anil kufuri, daga kafirci, kuka bar kafirci, wa qitalin nabi sallallahu alaihi wasallam, ku kuma kuka bar yaƙin manzo Allah, idan kuka to kuka bi manzo Allah, yughfar lakum ma qad salafa, za a gafarta muku duk lala aikin da kun kai na farko. Ishara ta Allah kai da dukkanin kahiri na wancan lokaci, duk wanda daga cikin kafiran ya hannu daga kahirci, Da yana kahiri ya tuba yana dama. Har a yanzu nan duk kafirin da yana cikin kahirci ya tuba yana dama, to duk zurban da ya aikata can farko to Allah ya gafarta mai su. Yughfar lakum ma qad salafa, za a gafarta muku abin da kuka yi min a'malikum, min a'malihim, na ayyukansu. Allah ce wa in ya'udu, idan suka koma ila qitalihi zuwa ga yaƙin manzo Allah, ko suka koma zuwa ga kahircin nasu na da, ashe bayan sun shigo sai suka koma zuwa ga kahircin su, to Allah ce faqad madat sunnatul lawwadina. Allah ce sunna ta mutanen farko, Allah ce ta tabbata, ta shuɗe. Wace iri ci sunna ta mutane na farko? Bi ihlaki, shine a halakar da su. Yadda ka ga na farko sun ka ja da annabawa an ka halaka su, haka su ma na yanzu nan su ma in sun ka ja da Annabi sallallahu alaihi wasallam halaka su za a yi. Allah ce fa kaza na fa'alu bihim, Allah ce haka na muka aikata da su. Sai Allah ce wa qatiluhum, ya rasulullahi ku yaƙe su, ku yaƙi kahirin na hatta la takuna fitnatum, har ya kasance shirka ba za ta zamo ba, ba za a samu shirka ba a cikin duniya. Ku yaƙe su. Da me aka yaƙin kahirai? Ana yaƙar su da abu uku. Na farko abin da ake yaƙan su da shi, ana yaƙan su da kira zuwa ga Allah. A kira su zuwa ga Allah, a nuna musu ayyukan da Allah ke yi waɗanda gumakan ba su yi. Tun daga ruwan sama da ke sauka, a nuna musu ba gumakan ga sauke su ba, ko ba aljannu ka sauke su, Allah ga sauke su. Rana mai hitowa ta faɗu, a nuna masu ba gumakan ga yi ba, ba aljannu ga yi, Allah kan wannan aikin. Bayan wannan in sun ka kiya to sai an yarda a yaƙe su. Shine Allah ce wa qatiluhum, ku yaƙe su hatta la takuna fitnatu, har shirka ba za ta samu ba a cikin duniya. Wa yakuna dinu kulluhu lillahi, addini ya zamo dukkan addini ya zamo na Allah na, babu wanda za a yi ma bauta sai Allah. Ai wahadahu, shi kaɗai za a mai bauta, wala yu'badu gairuhu, ba a bauta ma wani Allah. Sai Allah ce fa innin tahau, idan suka hannu akan kahirci, to fa inna Allah, sani dai Allah basiru, masani na bima ya amalu ga abin da suka aikata. Wa yujazihum bihi, Allah za shi musu sakamako game da abin da suka aikata. Amma wa in tawallau, idan suka juya baya anil imani ga imani, to fa alamu, ku sani annallaha, sani dai Allah mauliku shine mai taimakon ku. Ayi mutawalli umurakum, Allah shine mai jibinta al'amarin ku. Ni'mal maula, madalla daga mai jibinta al'amura shine Allah. Wa ni'mal nasiru, madalla da mai taimakawa. Wane ne kan taimaka ma dukkanin al'umma? Shine Allah. Wa alamu anna ma ganimtum.
نعم. واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Wannan aya ba za ta fassara ba sai dai gobe idan Allah ya mana yawancin rai. A Allah shi taimake mu, ana nuna mana cewa lokaci yayi. Da fatan abin da muka karanta mai nuna umarni akan a aikata, Allah shi ba mu ikon aikata shi. Wanda yake kuma yana nuna hani, muna fata Allah ya hani mu a kansa. Wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ce mu awwaluhu rahma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce watan nan farkon shi dai kwanaki na 10 na farkon, manzo Allah ce rahama ce Allah ke rabo. Sa'an nan wa awsaduhu magfira, tsakiyar wannan wata gafara Allah ke rabo. Wa akiruhu itqun minan nari, ƙarshe kuwa Allah yana ɗiutar da mutane daga wutar jahannama. Kenan mun ƙare wata kwanaki na rahama, muna cikin kwanaki na gafara. Yanzu kwanakin da za mu shiga daga nan zuwa banda gobe, za mu shiga kwanakin da Allah ke ɗiutar da mutane daga wutar jahannama. Mu cika da Fatiha da Salatul Fatihi. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.